Alhamdulillah. Dukkan godiya ta tabbata ga Sarki Allah, Ubangijin halittu, mai rahama mai jin ƙai. ‘Yan uwa al'umma, muna muku bayani ne game da maganin gargajiya, kuma gashi watan Ramadan ta kama. Akwai maza da mata wayanda suke cewa ciwon ulcer ya kama su, ba sa yin azumi. Saboda haka magani ne za mu bada fi sabilillahi ga wanda dukkan yake da cutan ulcer. Ita cutar ulcer, wato yadda take kama mutum da farko, ita cutar ulcer, da ka ci abinci mai yaji, sannan sai ka kara ɗora abu mai sanyi a kai. Wato ɗan adam yana da wani maɗaci a ciki, wannan maɗacin naka idan time ɗin abinci ya yi, ba za ka ci abinci akan lokaci ba. To shi wannan maɗacin zai fesawa cikin hanjinka, wato hanjin naka idan akwai abinci baka ci akan lokaci ba. To shi abinci in time ɗin shi yayi ka ci akan lokaci, idan baka ci akan lokaci ba, wannan maɗacin da yake cikin ka ɗin idan ya tsiga ya tsirawa cikin hanjinka, ba kaga babu abinci, dole cuta za ta kama ka. To shi wannan maganin ulcer da muke ba da shi, ɗan uwa al'umma maza da mata, muna ba da wannan magani fi sabilillahi. Dukkan faɗin duniya idan kana da buƙatar maganin, za mu baka namban waya, ka kira mu, za mu iya haɗa ma wannan magani, ko za mu faɗa ma ka je ka haɗa maganin yanzu. Ni ne Alhaji Ibrahim Shatima, ina da ke Ciri Ward, Mashamari, Jere Local Government. Saboda maganin ulcer, ko mace ce ko namiji ne, idan watan Ramadan ya zo sai su ce suna da ulcer, ba sa ɗaukan azumi. Wato wannan magani ne fi sabilillahi. Sannan da ka samu sassaken marke, wato shi sassaken marken ya zama kamar cikin gwangwamin Peak Milk guda ɗaya. Sannan kuma ka nema gabaruwa, ‘ya'yan gabaruwa, shi ma misali kamar cikin gwangwamin Peak Milk ɗaya. Sannan ka samu ‘ya'yan zogale, wato shi ‘ya'yan zogalen ka ɓaɓɓare shi, za ka gan shi kamar gyaɗa a ciki. Bayan ka ɓaɓɓare wannan ‘ya'yan zogalen, sai ka haɗa su guri ɗaya duka, ko a daka maka shi, ko da a auna shi, wato ka auna cikin gwangwamin Nescafe guda ɗaya. Shi wannan maganin ulcer, in dai ulcer ko a cikin mahaifiyarka ka fito da shi a duniya, to ni Sarkin Aska ina ba da wannan magani game da wato gadon gidanmu ne. Shi wannan abubuwan da na faɗa za a daka shi, wato sassaken marke tare kuma da 'ya'yan zogale tare kuma da 'ya'yan gabaruwa. A daka wa'annan magungunan a guri ɗaya. Bayan an daka su ko ma niƙawa aka yi, za ka samu zuma kaɗan. Wannan zuman da ka samu ya zama na kamar rabin lita. Idan ka samu wannan zuma kamar rabin lita, sai ka juye magungunan nan da muka faɗa. To in Allah ya yarda, wannan zuman cokali ɗaya da safe da ka sha, in dai ulcer ne ko a cikin mahaifiyarka ka fito da shi, to in an yi duniya don manzon Allah, idan ka jarraba maganinmu, da a samu biyan buƙata. Cokali ɗaya da safe, ɗaya da daddare, kimanin tsawon kwana 7. Wannan maganin, wato kada ka haɗa shi da wani maganin kemis, ko kada ka haɗa shi da wani sinadari. Abubuwa guda uku ne muka faɗa. Na farko shine sassaken marke, na biyu shine ‘ya'yan zogale, na uku shine ‘ya'yan gabaruwa. Wayannan a haɗa su guri ɗaya a daka, sannan a auna su cikin gwangwamin Peak Milk. Kowanne a auna shi cikin gwangwamin Peak Milk. To guda uku ɗin nan sai a daka. Idan har baka samu zuman ka kwaɓa ba, sannan ka je ka samu garin madara. Idan ka samu garin madara, kada ka zuba komai a ciki, sai ka zuba a cikin garin madara. Ba a zuba aro, ba a zuba ruwa a ciki. Idan ka samu wannan garin, sai a zuba a dinga amfani da shi.